الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
الحمد لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا لربي كثيرا دائما أبدا، في السر والجهر في الدارين مسترد، ملء السماوات والأرضين أجمعها وملء ما شاء بعد الواحد الصمد. ثم الصلاة على خير الأنام رسول الله أحمد مع صحب به سعد، وأهل بيت النبي والآل قاطبة والتابعين الأولى للدين هم عضد، والرسل أجمعهم والتابعين لهم من دون أن يعدلوا أما إليه هدوا. أزكى صلاة مع التسليم دائمة ما إن لها أبدا حد ولا أمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان من سبحت له السماوات وأملاكها والنجوم وأفلاكها والبحار وحيتانها والأرض وسكانها وكل رطب ويابس وكل حي وميت. تسبح له السماوات السبع ومن في الأرض، تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا.
أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ƙaddarawar shi da ganin damar shi da yardar shi da amincewa shi ya ba mu dama ta kasancewa a wannan bagire mai tarin albarka a cikin wannan gari na Tasawa, jihar Maradi, Jamhuriya ta Nijar, a wannan munasaba ta wa'azi na jiha ƙarƙashin gudanarwa da tsarawar ɗaya daga cikin ƙungiyoyinmu na musulunci, Akhira, yau shekara 1447 hijira ta annabi mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai a yau zai zama 29 ga watan kafirai, watan arna, wata mai suna Nuwambar, yau shekara 2025. 'Yan uwa musulmai mahalarta wannan bagire mai tarin albarka, maudu'in da aka bani, aka nemi in ɗan tattauna a kan shi, maudu'in yana da taken التسليم على القضاء والرضا بالقدر, ma'ana sallamawa da miƙa wuya akan hukunci na Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma amincewa da lamuncewa da yarda da ƙaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine maudu'in da ake so mu faɗakar da junanmu a daidai wannan lokaci takaitacce. Farko ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa alkhairi da albarka a cikin wannan karatu namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu wajen faɗin daidai, kuma ya arzita mu da yin aiki da abin da za mu ji na daidai. Abu na farko, wannan maudu'i yana da alaƙa da kowa, ka'inan man kan. Maudu'i ne shamil, kuma maudu'i ne fadfad, kuma maudu'i ne shayyiq, sammihi ma shi'ita. Wannan maudu'in duk abin da kake so ka faɗa a kan shi. Maudu'i ne wanda malamai suka yi wallafe-wallafe a kansa, musamman irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin Manazil as-Sa'irin, musamman irin su al-Khattabi da sauran manya-manyan malamai da na da da kuma na wannan zamani sun yi bayani, iya bayani. Galibi kawai maimai ne za mu yi idan an buƙaci mu yi magana akan wannan maudu'i. Wannan maudu'i yana da alaƙa da imani kai tsaye. Hadisi ya tabbata, yana cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, hadisi na Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa an sahabati ajma'in. A cikin wannan hadisi sananne wanda hatta yara a Islamiyya ma sun san shi, hadisi na mala'ika Jibril alaihi salam, wanda yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ababe, daga ciki ya tambayi Annabi ya bashi labari akan imani. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da bayani filla filla, ya ambaci rukunnan imani. To wannan maudu'i kai tsaye na alƙada'u wal qadar ko alƙadaru yana da alaƙa da imani, rukuni ne daga cikin rukunnan imani.
Malaman aƙida suna cewa asulin ne min usuli sunna, asali ne daga cikin asaloli na sunna. Duk mutumin da ya yi inkarin alƙada'u ko alƙadaru kafiri ne. Ijma'i ne na malamai. Imamun Nawawi ya faɗi haka da sauran manya-manyan malamai irin su Ibn Hajar al-Asqalani da sauransu, duk sun yi bayani akan cewa malaman duniya gabaki ɗaya sun tafi akan cewa lalle wajibi ne dole mutum ya yi imani da alƙada'u wal qadr. Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa wannan wajibi ma ne dini shar'i, wajibi ne na addini, wajibi ne na shari'a, mutum musulmi ya yi imani da ƙaddara. Suka ce wannan asasul islam ne kuma ƙa'idatul imani ne, tushen musulunci ne, ƙa'ida ce ta musulunci, ƙa'ida ce ta imani. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ka yi imani da ƙaddara, alkhairinta da kuma sharrinta. To idan an ce ƙaddara ko alƙada'u, malamai sun tattauna kan cewa idan suka haɗu waje guda to za su ɗaukar ma'ana daban-daban. Idan an ce alƙada'u wal ƙadar, to kowane yana da ma'ana daban-daban, kowane yana da tashi ma'ana khasa keɓantacciya. Amma idan suka rarrabu, to kuma kowane yana ɗaukar ma'ana kowane. A taƙaice dai, kamar yadda Imamu Al-Khattabi ya ambata a cikin littafin shi Ma'alim, yake cewa abinda malamai suka tafi a kan shi cewa duk ma'anarsu ɗaya, da alƙada'u da alƙadaru dukkaninsu ma'anarsu guda ɗaya, kuma mu ma akan haka za mu tafi, ma'anarsu guda ɗaya ce. Shine mutum ya gamsu ya yarda da dukkanin wani hukunci ko ƙaddara ta Ubangiji wadda ta kasance a kan shi, ya sallama, ya miƙa wuya, kada ya yi ja in ja, kada ya nuna bai gamsu ba, bai yarda ba. Wannan ba daidai ba ne. Malamai suke cewa tun da dai Allah ya ambaci cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus.
من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Na'am.
وبشر الصابرين.
Na'am.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi yake cewa wallahi tabbas sai mun jarraba ku. Kaga Ubangiji ne ke magana akan wa? Akan duniya gabaki ɗaya. Allah ya ce wallahi sai mun jarrabe ku bi shay'in min al-khawf, sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro, min al-khawfi, daga cikin tsoro. Shi ya sama malamai suka ambaci cewa dukkanin mutumin da ya wahi sahiya bai cikin tsoro, yana da abincin da zai ci, yana da kwanciyar hankali a cikin garinsu, wannan mutumin yana da abin da duk duniya duk wanda ya rasa wannan abin to yana cikin tashin hankali, yana cikin bala'i, yana cikin wato wani hali na ƙaƙanikayi. Kuma wannan yana fassara hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa duk wanda ya wayi sahiyar shi yana cikin kwanciyar hankali a garinsu, sannan aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a cikin gangan jikin shi, inda huqutu yaumihi, Sannan yana da abincin da zai ci a yinin shi. Manzon Allah ya ce, faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, tamkar an bashi duniya ne ga baki ɗayanta. To ko sarakai, ko masu iko, ko ma wani irin iko ne, sawa'un na gargajiya ko na bariki, wannan abin da shi suke takama. Idan babu waɗannan ababe guda uku, ba su da wani amfani, babu wata falala tsakankanin mutane, babu wani hihiko, babu wani bambanci tsakankanin al'umma. Da waɗannan abubuwan ake samun ci gaba, rayuwa ta zama wanzazza. Da an rasa waɗannan ababe guda uku, to shi kenan babu rayuwa, komi sai ya tsaya tik, babu abin da zai zabura. Shine Allah ya ce bi shay'in min al-khawfi, da wani abu daga cikin tsoro, min al-khawfi wal ju'. Abu na biyu yunwa. Abu na gaba wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus, da tawaya ta dukiya, wal anfusi, da kuma rayuka. Dukiya ta yi ƙasa, sannan kuma Allah ya karɓe rayuka. Rayuwa ce ga baki ɗaya haka. Wani lokaci za ka ga mutum ba kowa ba ne, amma Allah ya ɗaga shi, Allah ya sanya mu abin hannun shi albarka, ya zama mai abin hannu, ya zama mai hannu ma da shuni. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu abin albarka. Kuma za a wayi sahiya wata rana kuma wannan abin ya rage. Haka rayuwar take. Ma baina ghamdati al'aini wa intibahiha yuhawwilu Allahu min halin ila hal, ko yughayyiru Allahu min halin ila hal. Tsakanin kyabtawa da ijiya, Ubangiji mai iko ne zai canza ma mutum daga hali zuwa hali, daga hali na akwai zuwa hali na babu, daga hali na talauci zuwa hali na wadata, daga hali na jahilci zuwa hali na ilimi. Haka Ubangiji yake canza hali zuwa hali. Don haka wannan aikin Allah ne. Allah ya ce mu ne za mu jarrabe ku da wannan, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus. Dukiya ta tauye, ta rage, a samu ragowar dukiya, a samu rayuka suna tasgarewa. Yau a wayi sahiya da kai, wallahi wallahi, kahin marice mutum ya sallama, ya yi bayi bayi da duniya, ba shi ba duniya, kuma shi kenan ya zama tarihi, kuma ba abun mamaki ba ne, saboda ba shi ba ne farko, ba shi ba ne na farko. Haka Ubangiji yake tsara al'amari, haka abun yake tahiya. Wannan shine abin da ake ce makaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. Bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wath thamarat. Allah ya ce da kuma abin da ya shahi wato 'ya'yan itace. Ma'ana wannan ana magana ne ga masu noma, ga manoma da sauransu, waɗanda suke da alaƙa da shuka da sauran tsirrai da wani abu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu ne ke yin wannan abu, mu ke jarraba ku. Sai Allah ya ce wa bashir sabirina. Allah ya ce masu haƙuri a yi masu bishara. A nan abin da ake so a nuna maka cewa idan Ubangiji ya jarrabe ka da wani abu, ko ma menene, kana iya ka ambaci ko ma menene, to abin da ake buƙata a matsayinka na musulmi na kirki shine ka yi haƙuri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa, hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisi na Suhaibu bin Sinan ar-Rumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ajaban li amri al-mu'min, inna amrahu kulluhu khair, in asabahu sarra'a shakara fa kana khairan lahu, wa in asabatuhu darra'a sabar fa kana khairan lahu, وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akwai abun mamaki daban al'ajabi ga al'amarin mutum mai imani. Duk abin da ya samu mai imani alkhairi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan alkhairi, idan wani abu na yalwa na jin daɗi ya same shi, da ya gode ma Allah, wannan alheri ne. Kenan abin da ake so mutum ya gode ma Allah idan yalwa ta same shi, idan wani abu na ƙwarai wanda kake ƙauna kake so ya same ka, ka same shi, to abin da ake buƙata shine ka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma ko Allah ya ce idan ka gode mashi kuma sai ya ƙara maka. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.
شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan har kun gode mani zan ƙara muku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abu na farko abin da ake buƙata shine ka gode ma Allah. Sannan ita godiye ba irin godiyan maye ba, a'a, godiya za ka yi a ƙarƙashin abin da sunna ta karantar yadda ake gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ba a gode ma Allah sai da abin da yake da'a, sai abin da yake biyayya.
Yanzu kamar wanda Allah ya bashi wani abu wanda wannan abun kuɗi ba su sayen shi, yanzu kamar ɗa idan Allah ya baka, yanzu ka duba ni'ima ta ɗa. Ni'amul ilahi alal ibadi kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi. Ni'imomin Ubangiji akan bayi suna da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya ce ba ku iya lissahe ni'imar Ubangiji, amma sai Allah ya ba mutum ɗa. A yanzu sai mutum ya tsaya ya fanse, ya yi tunani, ya ga wani irin shedanci ne wanda zai gode ma Allah da shi. Kaga wanda ai godiyan maye ne. Shi yasa sai kaga mutum ya gayyato makaɗa, maraya, 'yan orkes, 'yan tauri, 'yan an zo an cashe wai da sunan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bai yi ba, wannan ba daidai ba ne. Abinda ake buƙata isti'malun ni'ma fi ta'atillahi subhanahu wa ta'ala. Ni'imar da Ubangiji ya yi maka, ka gode ma Allah a cikin abin da ya kamata a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Don haka a gaba manzon Allah ya ce idan kuma wani abu wanda mara kyau ne, wanda abu ne abin kyama ya samu mutum, sai ya yi haƙuri. Idan mutum ya yi haƙuri kuma, manzon Allah ya ce wannan sai ya zama alheri gare shi. To a nan kuma akwai wani abu, wannan yana tabbatar da cewa mutum musulmi duk abin da ya same shi abu ne wanda Allah ya riga ya kaddara shi. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Ka faɗa ka ce lan yusibana, babu wani abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya riga ya tabbatar da shi. Kaga alkitabatu ta shigo. Dama malamai sun ambaci cewa akwai darajoji na alqada'u wal qadar. Akwai darajoji guda biyu, akwai na wajibi, akwai mustahabbai. Daga cikin mustahabban malamai sun ambaci abubuwa guda huɗu. Daga ciki suka ce akwai al'ilmu, ilimi na Allah ne gabaki ɗaya, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Daga ciki akwai mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki kuma suka ce akwai alkitabatu. Daga ciki kuma akwai alkhalqu, shine na huɗu. Waɗannan abubuwa guda huɗu darajoji ne na kaddara na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ke da abubuwan nan guda huɗu, to dole ka sallama, ka so ko baka so ba, duk abin da ya daidai ne. Lan yusibana illa ma kataballahu lana, babu wani abin da zai same mu sai abin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar da shi a cikin Lauhil Mahfuz. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce duk abin da muka sani, duk wani abu da ka sani a duniya, Allah ya riga ya tabbatar da shi, Allah ya riga ya rubuta shi a Lauhil Mahfuz. Shi yasa hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar da cewa duk wani abu wanda yake wakana a duniyar nan tirikaji ne, abu ne tabbatacce, an rubuta shi a Lauhil Mahfuz, an rubuta shi. Kai kai ne baka gano ba, shi yasa abin yake baka wahala. Yau idan ka samu, dama an rubuta cewa sai ka samu. Idan baka samu ba, ka rasa, dama tabbace yake, rubuce yake a Lauhil Mahfuz cewa wane dan gidan wane dama ba zai samu ba. To menene abin tashin hankali ka tada hankalinka? Menene abin gaba? Menene abin hasada da ƙiyayya da ƙeta? Wannan duk bai taso ba idan kana da wannan yaƙinin cewa Allah subhanahu wataala ya tabbatar da komai a Lauhil Mahfuz. Don haka sai ka nema a wajen Allah subhanahu wataala, shikenan ka huta in kana da wannan yaƙinin. To amma galibin mutane ba su da wannan yaƙinin, shi yasa ake samun matsaloli tsakankanin mutane. Kaga Allah ya ɗaga wani, amma wai wani bai ji daɗi ba. A matsayin ka nawa man ant? Allah ya ba wani ilimi, ka dinga cewa yo ai da lokaci kaza tare muka yi kasance, muka yi kaza, muka yi kaza. To Allah ne ya bashi, kuma Allah ya kaddara dole sai ya zama, kuma ka so ko baka so ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Manzon Allah ya ce ka kwadaitu, ka nemi abin da zai amfane ka, amma ka tsaya kana surutu, kana hayaniya. Kawai ka je ka aikata abin da kake yi. In kai ma'aikacin hannu ne, dage aikinka, ka nemi sa'a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ilimi kake yi, kake koyo, ka koyi ilimin da gaske, ka tsaya ka'in da na'in ka yi shi. In aikin agaji kake yi, ka tsaya tsakaninka da Allah, ka zama ɗan agaji ba ɗan angaji ba.
Idan sauraron wa'azi kake, ka tsaya tsakaninka da Allah da kunnuwanka na basira. Idan ka ji gaskiya, ka yi aiki da gaskiya, ka ji tsoron Allah. Ista'in wasta'in billahi wala ta'jaz. Kada ka kasa, ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. Allah ne mai taimako, Allah ne mai badawa. Idan ka ga ka samu, Allah ya baka. Idan ka rasa kuma, dama Allah bai kaddara zaka samu ba. Shine hadisin Abdullahi dan Abbas yake tabbatarwa. Ka sani cewa duk abin da ka samu, dama Allah ya ce sai ka samu. Abin da ya kuskure maka, dama wannan abin wallahi ba za ka same shi ba. Duk duniya su haɗu a kan su yi maka wannan abin, wallahi ba za su yi maka wannan abin ba. Saboda me? Saboda Allah bai ce za ka samu wannan abin ba. Wahala kawai kake ba kanka. Shi yasa idan mutum yana da wannan yaƙinin, wallahi duniya babu abin da ke bashi wahala, sai ya rayuwar shi cikin aminci. Shi yasa malamai suka ce yana da cikin samarat na alqada'u wal qadar, idan mutum ya tabbatar romo amfanin imani da kaddara shine zaka samu rahatul bal da qama'aninatun nafs da kuma rahabatu sadr. Ƙirjinka zai buɗe, zuciyarka za ta samu natsuwa, hankalinka zai kwanta, imaninka zai ƙaru. Saboda imani yana ƙaruwa ne lokacin da ka tabbatar babu kwankwanto a cikin zuciyarka cewa ƙaddara, alkhairi da sharrinta, ka tabbatar, ka miƙa wuya, babu wani tababa a cikin zuciyarka. A wannan lokacin malamai suka ce imanin mutum yana ƙaruwa, saboda imani yazidu wa yanqus, haka malamai suka faɗa. Don haka ya mu bayin Allah, abin da ya kamata mu fahimta mu gane shine imani da ƙaddara wannan wajibi ne a rayuwa ga baki ɗaya, wajibi ne wanda kowa yana iya buga misali gwalgwadon yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halice ka, ya tsara maka rayuwanka, gwalgwadon yadda za ka fahimci wannan. Akwai hadisi na Abdullahi dan Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa lalle ɗayan ku yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فيؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وعمله وأجله وشقي أو سعيد. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kowane ɗaya daga cikinmu ana tattara halittan shi a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 har sau uku. Kwana 40 na farko yana ɗuga ruwa, yana nutfa, yana ɗuga ruwa. A kwana 40 na biyu yana gudajen jini. A kwana 40 na uku yana tsoka. Daga baya a tattara halittar shi. Kasan ayoyin Qur'ani sun yi bayani akan haka, ba ni so in baka wahala ne. A Suratul Hajji akwai aya, Suratul Mu'minin duka akwai aya, sun yi bayani yadda marahil na halittar dan adam yake, daga wagga marhala sai wagga marhala, daga wagga marhala sai wagga marhala. Amma da yake shi hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akwai hikima a cikin shi, manzon Allah an bashi jawami'ul kalim, shi yasa manzon Allah sai ya taƙaice abubuwan cikin abubuwa guda uku. Amma kaga a Suratul Mu'minin ai sai da aka yi bayani, fa kasawna al-izama lahman summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqina. Kaga duka ba wannan ba nake so. Abinda nake so mu tabbatar shine Allah subhanahu wa ta'ala yayi wannan tsarin ne, kuma kowa sai da aka yi mashi haka. Babu wani wanda ba a yi haka ba, kowa sai da aka yi mashi haka. Sannan daga baya sai aka umarce mu da abubuwa guda huɗu. Abu na farko, bi katbi rizqihi, arzikin mutum. Malam, abun mamaki, wai arzikinka tabbace yake, Allah ya riga ya rubuta shi, kai ne wai baka sani ba. A da ka sani, a yanzu kamance. An gaya maka ajalinka, kwanakan da za ka yi, shekarun da za ka yi a duniya, amma kamanta. An gaya maka aikin da za ka yi a duniya. Malam, jiya na ji kana wa'azi, ko da kwadago mutum za yi a duniya, haka ne ko ba haka ba ne? Tabbata yake a wajen Allah. Wannan wa'azin da nake yi a daidai wannan lokacin, Allah ya riga ya kaddara sai na yi wa'azi. Zaman da kuka yi kuna saurare na ina wa'azi, Allah ya riga ya kaddara cewa sai kun yi wannan zaman. Wallahi ko Saudiya kake, wallahi sai an sabo ka an kawo ka a nan Tasawa, ka zauna ka saurari wannan wa'azin. Wannan shine alqada wal qadr din. Wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Kuma sai an faɗa ma mutum cewa wai ɗan wuta ne shi ko kuma kawai ɗan aljanna ne shi. Kowa sai da aka faɗa mashi haka, amma mun manta. Shi yasa ya mu bayin Allah, abin da nake so in tsaya a kan shi shine, idan dai Ahlus sunna muke, idan dai Ahlus sunna muke, to wallahi wajibinmu ne mu yi imani da kaddara ko ma wace iri ce. Sai dai akwai wani ɗan kuskure.
Wani lokaci muna jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala sharri, wannan ba daidai ba ne, ba ladabi ba ne. Allah ba a jingina mai sharri, alkhairi ake jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wannan ladabin mun samo shi a cikin Alƙur'ani. Ka je Suratul Shu'ara'i, Annabi Ibrahim lokacin da ya ce wa idza maridtum, ya ce
وإذا مرضت فهو يشفين.
Annabi Ayyuba ya ce
وإذ
sai ka karanto ta.
واذكر وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم An nuna mana lokaci yayi, ni kawai yanzu na fara wa'azin. Abinda na faɗa zan daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Khairul kalami ma qalla wa dalla wa ma qalla wa nafa'a khairu mimma kathara wa alha. Aktafi bi hadha alqadr wa astawdi'ukum billadhi la tadhi'u wada'ihu wa assalamu alaikum wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Jazakumullahu khair. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun saurari wato Malam Umar Salisu tare da Alaramma Abdurrahman Abdallah sun karantar da mu. Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda muka ji, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Abinda muka ji, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi insha Allah.